Turkashi al'amarin siyasar Najeriya tare da gwamnatin Najeriya a yau ma dai shi za mu sake kalla mu ƙara dubawa, duk dai a yunƙuri na kama karya da kuma taka dukkan wata doka da Bola Ahmed Tinubu yake yi domin ganin ya zarce a shekara ta 2027. To kamar yadda kuke gani dai, a jiya ne dai shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers tare da sauke zaɓaɓɓen gwamnan jihar Fubara, tare da sauke dukkan zaɓaɓɓen 'yan majalisun jihar. A kuma nan take ya ayyana Vice Admiral mai ritaya a madadin wanda zai riƙe wannan jiha har tsawon wata 6 kafin al'amura su daidaito. A cewar Bola Ahmed Tinubu a cikin wata sanarwa da ya fitar ta kafafen yaɗa labarai cikin wannan bidiyo da kuke gani. To tun daga jiyan dai al'amura suke ta kaiwa suke ta komowa, al'umma na ta fashin baki da tofa albarkacin bakin su akan wannan batu, domin tabbas batu ne na kama karya na mulkin mallaka da Bola Tinubu yake ƙoƙarin sai ya yi wa Najeriya a 2027. Duk wannan take-take ne kamar yadda dai al'umma suke bayyanawa. To a don haka ne dai muka gangara muka lallaba muka tsakuro muku wani sabon bidiyo da ɗan gwagwarmayan nan da ɗan Bello daga ƙasar China ya fiddo, inda ya tona asirin Bola Ahmed Tinubu akan wannan mataki da ya ɗauka a jihar Rivers ɗin. Tabbas akwai abubuwa guda uku wanda Bola Ahmed Tinubu yake nufi akan wannan al'amari, kamar yadda za ku ji ta bakin Dr. Ɗan Bellon, kamar yadda ya ayyana su a cikin wannan bidiyo da za mu sanya muku a daidai wannan lokaci. Fatanmu dai har kullum Allah ya kawo mana ƙarshen azzaluman shugabanni tare da makwaɗaitan malamai da kuma mabiya wawaye, domin tabbas idan uku ta haɗu to dole al'umma za su shiga uku so uku, masifa da kuma hali na ƙaƙa na kayi, kamar yadda dai yanzu haka a Najeriya al'umma ke fuskantar wannan matsanancin halin da kuma mulkin kama karya. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin saurarar Dr. Ɗan Bellon, ɗan gwagwarmaya mai kishi da kuma wayar da kan al'umma don ganin sun fahimci inda aka dosa a Najeriya. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Shugaban kasan da aka zaɓa ba shi da hurumin dakatar da gwamnan da aka zaɓa. Kamar mai gidan da kake haya ne ya saka maka matarka bayan ba shi aura maka ita ba. Tulumbu ya dakatar da gwamnan jihar Rivers Fubara, wanda kuma yake takaddama da na hannun damansa wato Wike. Wannan abu ne da ya kamata mu mai da hankali a kai, saboda zai iya dawowa ya zo shafi mu yadda ba ma tunani. Babu wata dokar ko ta kwana ko doka ta ɓaci a Najeriya wanda ya ba wa shugaban ƙasa ƙarfi da hurumin dakatar da gwamnan da jama'arsa suka zaɓa, har ma da mataimakinsa da kuma 'yan majalisar jiha. Saboda haka wannan yana nufin abubuwa guda uku. Na farko shine Tulumbu ba shi da ilimi da basirar kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda shi kanshi wannan abin tsoro ne. Shugaba da kansa ya jahilci kundin da ya ba shi ikon tafiyar da wannan ƙasa, ba mu san me zai iya yi ba. Na biyu, ya san cewa ba shi da wannan iko, amma mulkin kama karyarsa shi ta fara fitowa a fili, tunda dama ya riga ya sai 'yan majalisa da alƙalai, saboda haka babu abin da zai faru. Na uku, wannan dabara ce da wani mataki da iyayen gidansa turawan mulkin mallaka suka bashi domin ya kassara harkokin man fetur, musamman kuma jihar Rivers wadda ta yi fice a harkokin man fetur, ganin yadda tasirin farashin Dangote yake shafar matatunsu da irin ribar da suke samu. Kun ga wannan mataki da ya ɗauka zai nuna wa duniya cewa akwai matsala a ɗaya daga cikin cibiyoyin man fetur, kuma hakan zai ba shi damar ƙara farashin mai yadda kasuwancinsa na Malta da Caribbean za su ci gaba da samun kuɗaɗen shiga. Duk inda ka ji an ce doka ta ɓaci, to rayukan jama'a ne yake cikin wani tashin hankali ko kuma akwai wani ibtila'i mai ɓarnar gaske. Amma na buga waya ga mutanen da ke zama a Rivers. Makarantu har yanzu a buɗe suke, yara suna zuwa, mutane suna zuwa ma'aikatu, kasuwanni har yanzu a buɗe suke. Babu wani tashin hankali illa wani bututun mai da aka kai wa hari kwanakin baya, wanda kuma dama na gaya muku cewa ai turawan mulkin mallaka iyayen Tulumbu za su iya shirya su kitsa wannan. Saboda me? Saboda riba suna raguwa tunda farashin man Dangote yana shafar kasuwancinsu. Wasu ƙasashe suna samun man Dangoten yana da quality kuma ba shi da farashi mai sosai, sun fara siya daga wajensa. Saboda haka za su kawo wani bala'i kamar da suka kawo Boko Haram da 'yan bindiga. Sannan kuma wai jihohin da suke fama da tashin hankali ma na gaske kamar Zamfara, Sokoto da Katsina, me akai? Wannan dakatarwar da ya yi siyasa ce kawai.
Kuma hakan ya nuna mana irin abin da wannan mutumin Tinubu zai iya yi, musamman a arewacin Najeriya a lokacin zaɓe a shekara ta 2027. Saboda haka idan kun ga dama ku shiru, ku kuma 'yan majalisa kuna da awanni 48 ku watsi da wannan dakatarwa. Amma kuma jama'a duk mun sani ai a cikin aljihunsa suke, saboda haka ba wanda zai ce ko uffan, sai dai su biya kansu miliyoyin kuɗaɗe su laɓe a cikin AC a gidajensu na Abuja. Saboda haka tambaya ta nan ita ce, ganin irin take-taken Tinubu a halin yanzu, me yake shirin yi a zaɓen shekara ta 2027? Ku rubuta ma a cikin comments. Seyi Tinubu, ɗan shugaban Najeriya, yana ta yawo yanzu haka a arewa da wani kuɗi. Kuɗin wane ne yake ta wannan yawon da shi? Sannan a matsayinsa na ɗan shugaban ƙasa, wace doka ce ta ba shi hurumin amfani da kuɗi na ƙasa kana yawo kana rarraba wa mutanen ƙasa abinci? Ina so ku rubuta mu a cikin comment section.
To Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace. Ɗan Bello, an gaishe ka da gwagwarmaya tare da fikira wajen nuna wa al'umma hanyar da aka dosa da kuma inda za a je. A yanzu haka dai batu ake na shugaban ƙasa ba shi da hurumin dakatar da gwamna da kuma zaɓaɓɓun 'yan majalisun jiha, wanda a yanzu haka ya dai ayyana a cikin dokar ta ɓacin da ya sa a jiya. Amma dai al'amarin yana ta kaiwa yana ta komowa, sai gashi mun tsakuro muku wani bidiyo wanda Dr. Ɗan Bellon, ɗan gwagwarmaya mai kishi da son ci gaban Najeriya daga ƙasar China, ya fito da wannan bidiyo tare da tona asirin dukkan shirye-shirye da makircin Bola Ahmad Tinubu. Daidai shiri ne na zaɓen 2027, wanda wannan al'amari bai yi wa al'ummar Najeriya ma gaba ɗaya daɗi ba, domin tabbas in aka tafi a haka za a dinga shiga dukkan jihohin da yake ganin ba shi da goyon baya domin ya yi abin da yake so, duk dai a shirye-shiryensa na shekara ta 2027. To wannan dai al'amari ne da ya kamata al'ummar Najeriya su tashi tsaye su tsam domin su duba su gani, su ga me ya kamata su yi, me zai je ya zo, me abin da ya dace a lokacin da ya dace su yi, domin tabbas idan aka tafi haka a mulkin kama karya, shi Bola Ahmad Tinubu zai ci gaba da yi wa al'ummar Najeriya babu ƙaƙƙautawa. Kira ga malamai, kira ga 'yan siyasanmu, kira ga dukkan wanda yake da ruwa da tsaki akan a tashi tsaye, musamman ma al'ummar arewacin Najeriya, domin lamarin ya fi shafar su kaɗan, domin tabbas ana nan ana ta abubuwa wanda ake cirin raunana al'ummar arewacin Najeriya. To ya kamata al'ummar arewacin Najeriya mu farka, mu san inda aka dosa, mu san inda yake mana ciwo da kuma inda za mu magance wannan ciwon. Wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin wannan tasha ta mai albarka, kamar yadda dai za mu haɗa comment section. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.